A shekarar 1999 dai ne Ma'aikatar Kimiyya da Fasaha ta Tarayya ta kafa Cibiyar Ƙyanƙyasar Fasaha ta Ƙasa a shiyar Gidan Dawa da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, da manufar bunƙasa fasahar ci gaban masana'antu, musamman a yankin arewa maso yamma. A ranar Talata ta wannan makon da ya ce wasu ɓata gari suka kutsa cikin wannan cibiya, inda suka yi mummunar ɓarna a cikinta tare da yin awon gaba da muhimman kayayyaki da na'urori, a yayin da ake bukukuwan murnar samun nasarar ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a wannan jiha. Ɓata garin sun kuma ɓaɓɓalla ƙofofi, tagogi da na'urorin sanya ɗaki wato AC da dai sauran wasu muhimman kayayyaki da ke wannan cibiya, suka kuma tafi da su. Wannan dai shine ɗakin gwaje-gwajen kimiyya na wannan cibiya, inda yanzu haka ya koma fayau, kasancewar waɗannan ɓata gari sun lalata dukkanin na'urorin da ke ciki tare da yin awon gaba da wasunsu. Mamba a cibiyar ƙyanƙyasar fasaha ta ƙasa, Alhaji Muhammad Jazuli Musa, wanda ya zagaya da manema labarai a wannan cibiya don ganewa idonsu wannan mummunar ɓarna da aka yi, ya ce ɗaukacin maƙudan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta kashe fiye da shekaru 20 a wannan cibiya sun tafi.
Wannan wuri in ka duba, mun shekara 23 da kafa shi ita gwamnatin tarayya, kuma tana ta zuba kuɗi ne da wajen taimakon waɗanda ake taimaka don su yi, sannan da kuma abubuwan take saya. Sha'anin abin nan, muna ganin abin da aka rasa wurin ya biliyan 1.
Alhaji Jazuli Musa ya ce tuni suka sanar da hukumomin da lamarin ya shafa, ciki har da jami'an tsaro, da manufar ɗaukar matakin da ya dace.
Wato ba za ka kawo hankali zai kawo wannan abu ba. Gwamnatin tarayya duk abin da ta saka nan wurin shi abin nan, shekarunmu duk an kwashe su, babu abin da ya rage. Ba mu kaɗai ba, har nake gaya maka, har waɗanda suka zo mu rene su, su ma sun rasa abin da suka mallaka.
Yunkurin da muka yi na jin ta bakin rundunar 'yan sanda ta jiha game da wannan batu ya ci tura. Jamilu Ibrahim Gusau,